اغفر لي يا الله بمحمد خير الورى. اغفر لي يا الله بمحمد خير الورى. يا حي يا قيوم يا دائم ديموم أنت الإله قديم. اغفر لي إني ظلوم بمحمد خير الورى. اغفر لي يا الله بمحمد خير الورى. يا ساتر العورات يا كاشف الكربات يا معي السيئات اغفر لي الزلات بمحمد خير الورى. اغفر لي يا الله بمحمد.
Shiga kai tsaye. Jawful fara aljami'u li ashtati tafasir sukkan thara. Yau ayar zai bi ta mas'alar fitsari a tsaye don tahqiqin wannan matsala, kamar da ne muku alƙawari, duk da na fahimci zama ɗaya ko biyu zai wuya ya haɗe matsala, amma dai in Allah ya so za mu bi ta a hankali har mu gama, a zama biyu ne ko a uku ne sai mun gama ta, don mahimmancin ta ba ƙarami ba ne. Maganar fitsari a tsaye tana cikin nau'in waɗannan ƙirƙire-ƙirƙire da aka ƙaga su don rusa martaban ma'aiki. To mu'jiza kuma ta haɗiye kaidin, sai dai duk da bai rusa girman ba kuma ya haifar da sauya shari'a, domin akwai wanda suke ganin sunna ne yin suke yi. Fitsari a tsaye bid'a ne sai idan da larura. To wani ababin larura tubihul mahzura kadai zai zama a ibaha ta larura, amma yin fitsari a tsaye ba da larura ba bid'a ne. Annabi bai taɓa yi ba ma tun da yake shi bai taɓa yi ba. Sha Allah zan bi su gaba gaba, kuma dukkan mai ji na ya bi ni ya duba abin da na faɗa da idan adalci zai gaskata ni. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyil maqus rahmatan lil alamin. Ya kawo maganar, ban zo wajen ɗebo hadisai ba, saba misali da hadisai barkatai. Me ya kawo ta? Har yau ina muku ƙarin bayani game da maganar hidimar Anas ibn Malik. Bai taɓa hidimar ma'aiki. Daɗa fito da matsalar yasa na waiwayi nukudar Mugira ibn Shu'ba, wanda kullum a baya sai dai in faɗa a fisha in wuce. Mugira ibn Shu'ba shi ya raini Anas. Shi Anas yawa hidima shekara 10 ba annabi ba. Sun riƙe mulki da dama a hannun suka ƙoƙarin juya al'amura suka juyo. Hidimar Mugira ta zama hidimar ma'aiki. Aka shahara Anas da cewa annabi ya hidimta bayan yakar annabi. Masu ganin abin da nauyi, ina faɗa musu annabi ya fi kowa nauyi. Dama girmamawa ta mu mun yi dan annabi ne. Yanzu ga annabi ba ne, yakar annabi ne. A shirye nake ga wanda ya kawo bayanin da ya fi nawa in gyara da daɗin rai, amma dai ga bayanai na ina yi. Duk mai son ya gyara ya bi ta inda na biyu. Ba haka ba ne, ga yadda yake, ga gunda za ka duba, shikenan sai in dana in gyara da daɗin rai kuma mu wuce. Kai na musu haka ba, ina fata na gane. Don haka wannan ya ja ganin Mugira. Yanzu nake sa in tabbata da duniya Mugira ne. To yau gashi bayani kan Mugira ya kawo mu kan matsalar fitsari a tsaye. Abin takaici, a Bukhari hadisin nan ya maimaitu sau 4, yana nasabtawa wa Huzaifa ibn al-Yaman. Wallahi Huzaifa bai san magana ba. Mafi yawan littafai suna mu Huzaifa Huzaifa. Mugira shi ya kirkiri bakin fitsari a tsaye a jinsin irin hadisansa da nake kawo, kuma kowa ya kalli hadisin zai ga da shi yayi kama. Ba ka samun hadisi irinsa a cikin hadisan Sayyiduna Huzaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu. Wa ala alihi al-hudati al-mahdiyyin wa man tamassaka bihim min as-sahbi Wal atba'i wa sa'ir ummati bi isanin illa al-ba'si wan nushur. Darasi na 59, majalisi na 114, hijira 1441, miladi 2020. Amma badu, hadisul bauli qa'iman, magana kan hadisin fitsari a tsaye. Fazaka min alqalaqil allati tusir alhuzn ad-dafi, na daga cikin manyan musibu. Darasi na 61 ne? To 61. Eh? To na dai mai da shi 61, wasu na 60. To ala ayi hal darasi na 61, alhadi wa 60 kenan. Can 114 daidai yake? To alhamdulillah. Na fata ana bi. Wannan matsala ta batun fitsari a tsaye jama'a tana cikin musibin da suke motsa tashin hankali, suke sa bakin ciki, amma a zuciyar wanda annabi ya damu. Wato hayyiju kamadan nufusi inda man iktashafa zaifaha wal hadafa al khabis al murada biha, take motsa bakin ciki da bacin rai ga dukkan wanda ya san haƙiƙar manufar wannan ƙirƙire na cewa ma'aiki alaihi salatu wassalam wai yana zuwa bola ya tsaya a tsaye ya fitsari. Kaifa la wa anta idza tatabba'ta hadha alhadith alladhi asarra jullul muhaddisina ala azwihi ila sahibi sirri ar-rasul alayhi wa ala alihi salatu wat taslim Hudhayfa ibn al-Yaman bima fihim imam al-muhaddisin al-Bukhari alladhi aba illa an yarwi hadha alhadith fi kitab alladhi asahu al-kutub al-musannafa. Ta yaya rai ba zai ɓaci ba? Ta yaya zuciya ba za ta yi baƙin ciki ba? Alhalin idan ka bibi wannan hadisi ka auna shi awo na ilimi bisa ƙa'idodin da su suka zuba ƙa'idodin, za kuma mu bi mu tattauna da su da ƙa'idodinsu, ba wani na ƙirƙiri ƙa'idodin nan ba, nasu ne da su nake musu wannan amma sun zuba wannan ƙa'idodin a inda sai da buƙatar tantance hadisi, inda ba sa buƙatar tantancewa su saki wannan ƙa'idodi auna hadisi da ka. Kuma mafi muni a haƙƙin annabi wannan kama karya. Ka iya cewa sun zuba waɗannan ƙa'idodi ne don tantance hadisan da za a magana kan haƙƙin sahabbai da tsare alfarmar sahabbai. A nan suke zuba waɗannan ƙa'idodi su hana hadisi ba ko baya. Hadisi na zama kan ma'aiki, musamman rusa shi, sai ga Bukhari na karɓar hadisi daga rawin da sadda aka yi abu ba a haife shi ba, bai faɗi gun wanda ya ji ba, kuma sadda aka yi abin ba a haife shi ba, kuma wanda aka yi abin da su ba su taɓa faɗa ba, kuma ga taɓa mutuncin ma'aiki a ciki. Sai ka kuma ya karɓe shi a bisa tsauraran sharuɗansa, ya ce ya inganta, ya rubuta. Wanda karatu zai kuma da kan hadisin Miswar ibn Makhrama da Marwan ibn al-Hakam na sulhun Hudaybiyya, wanda aka ɗaga Mugira bin Shu'ba aka taɓa mutuncin ma'aiki. Karatu zai daɗa dawowa a wajen misalan da zan yi yanzu a babin fitsari a tsaye. Akwai nukudar kaki a tofa da yake cikin hadisi. Na ce muku tsallake ne, inda za mu bi shi sanka sanka, da yanzu muna cikin zuɗuɗinsa, ai wuciya ne da na tauna kawai iya wannan dai gabar ta cewa hadisi ne mun kaɗi battan, amma gashi a Bukhari ga mutuncin ma'aikatan nan ta ce. To wannan matsala ta cewa wai Annabi alaihi salatu wasallam yana cikin zaɓen sai kaki ha ha tauba sai su tafi su daddama a fuskar su.
Wannan ku daina karar da shi, cin mutunci ne da Mugira ibn Shu'ba ya koya musu su yada, amma girman annabi sai ya haɗe kaidin, sai aka sa shi a falala kuma ba mai tuhuma annabi da laifin abin. Amma auna a hankalinka, kana zaune ga mutum babba ya yi kaki hu ha ha to kawai a cafe a ta dama a fuska. Na ba ku wannan shi ma ku sa shi a mala. Idan banda a bakin Miswar bin Makhrama da Marwan, a kawo wani sahabi sahihi da ya taɓa faɗa annabi na kakin majina tufa musu. Ina ƙalubalanta duk wani mai ganin daidai ne wannan abin ya kawo wata hanyar da ta zo. Ga magana ta yaɗu, annabi na kaki ya tofa a ta dama fuska. Wallahi sun yi da niyyar kaskanta, Allah ya haɗiye kaidin, ƙimar bata taɓu ba. Amma sun faɗa ne don kaskanta ma'aikin Allah. Cewa mai keta alfarman na tare da shi da siga irin wannan ta butanci, ya yi kaki ya tofar. In an koma a sunnar ma'aiki, yana daga cikin abin da annabi yake tsawatarwa kansa kaki. Barin ya ga an yi shi ba a tsafta shi ba, da kansa yake hara ya gyara ya faɗa, don shi kuma ya zo dinga yana tofa wa jama'a. Abin da ya inganta a sunnarsa shine ƙazanta ne kaki, gudan kaki da ƙyanƙyamarsa. Bai taɓa kaki ya tofa wani ba sallallahu alaihi wasallam. Wa innaka la'ala khuluqin. To karatun wannan na fitsari a tsaye zai jawo mana wancan, zai gayyato mana wannan nukudar a nan gaba kaɗan. To daga cikinsu dai Imamul Muhaddisin ya roci hadisin nan na fitsari a tsaye a saukul kutubi, wa zalla yukarriru fiha makina idda, ya ta maimaita shi ba ɗaya ba biyu ba. Kitabul wudu, babul bawli qa'iman 224, ya maimaita kitabul babul bawli inda nafsul kitabi, kitabul wudu, babul bawli inda subadati qaumin 226, ya maimaita shi kitabul mazalim, babul wuqufi wal bawli inda subadati qaumin 2471, kai ta maimaita wannan hadisi. Babun tsayuwa a saki fitsari a tsaye a bolar wasu mutane. To bari mu ɗauki wayar 2471 ga masu bina, masu buɗe su duba. Ko ga ya ce haddathana Adam qala haddathana Shu'ba an al-A'mash an Abi Wa'il an Hudhaifah qala an Abi Wa'il an Hudhaifah ibn al-Yaman rahimahullahu ta'ala, a'azahu Allah wa ajarahu. Kaga masa akai. Huzaifa na cikin managartan sahabbai. Dalilin ma kaga masa kenan, saboda shi Mugira dama ko wanda suka sa shi a bracket cewa magaucin annabi ne. Ana cewa ya shi ya faɗa da ba za a karɓi magana ba. Eh? To a dai cikin waɗancan ne. Eh. To a cikin waɗancan ne. Sinadin ba muhimmi ba ne. A waɗancan ne watakila wani ne amfani. In kun ga sinadin ya canza, to a lambobin waɗancan ne amfani da. Jama'a, dalilin karɓar hadisin annabi na fitsari a tsaye, wannan makircin da aka yi na ɗauki hadisi da kan rawinsa shine Mughira, da canja masa rawi shine Huzaifa radiyallahu anhu. Wannan cewa Huzaifa ne radiyallahu anhu ita ta sa duniya ta karɓa. To zan tabbata muku ta kan ƙawa'id na musdala, Sayyiduna Huzaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu bai san wannan magana ba, ba a yi ta da shi ba, balle ma'aikin alayhi salatu wasalam da aka ce Sayyidina Huzaifa ya ce yayi, bai san ta ba. Kala ya ce atan nabi sallallahu alaihi wa sallama subadata qaumin fa bala qa'iman. Annabi alaihi salatu wasalam ya zo bolar wasu mutane sai yayi fitsari a tsaye. Summa da'a bi ma'in fajituhu bi ma'in fatawadda'a. Sai sa aka kawo ruwa, ya kira a kawo na kawo masa ruwa, yi alwala.
Amma al-Bukhari faktasara ala zikr al-bawl qa'iman wal wudu. Bukhari ya takaita akan fitsari a tsaye da yin alwala, walam yadhkur al-masha ala khuffayn. A riwayarsa duka riwayoyin Bukhari babu batun shafa akan khuffi, kurfai. Limfirad al-Amash bi dhikr zalika, in ji Asqalani ya ce yana ga saboda Amash ya ɗayantaka da ruwaitar shafa kan khuffi ya saba wa a Mansur. To kasancewar sun haɗu da shi da Mansur akan fitsari a tsaye da alwala, sai ya takaita kan wannan ƙarin, Amashu bai ambace shi ba. To ku ajan wannan, Bukhari bai amfani ba da ƙarin a Amashu, kenan a gunsa infiradin a Amash a riwaya wadda suka yi musharaka da wani rawi siƙa gairu makabul a gun Bukhari. To ku ajan wannan domin yana cikin makaman zan amfani da su a nan gaba gurin tabbata muku tatsuniya ce magana fitsari a tsaye ba a yi ta ba. A wannan ku ajan shi, ai ba zo ga hujjar ba, ba hujjar ba ce wannan, kawai dai limfiradil amashi bi ziki. Ku ajan sai na zo za ku gane me nake nufi, sai na zo gun da zan amfani da makamin. Walam yadhkur Mansur bin Mu'tamir fi riwayati. Mansur bin Mu'tamir bai faɗi a shafan khuffi ba, da haka Bukhari bai faɗe ta ba a nan, kenan agunsa bata inganta ba, duk da Amashu ya ruwaita. Ku kiyaye mun wannan. Wa amma Muslim, shi ko Muslim fa khalafa, sai saba wa Bukhari. Da hadisi na 273 ya ce fatawadda fa masa ala khuffaihi, sai alwala ya shafi hukunsa biyu. Me yasa Muslim ya itirafi da shafan huffi tare da cewa Bukhari bai ba? Lannan Musliman i'tabara ha ziyadata siqa, inji Ibnu Hajar, ya ce da mu agon Muslim ƙarin batun shafa huffi ziyadatu siqa ce, ita kuma ziyadatu siqa makabula ce a gunsu, duk da dai shi a gun Bukhari ba a bakar ba ce ziyadatul A'mashi ba ziyadatu siqa, nan gun ba ziyadatu siqa ya ɗauke ta. Haka fa Ibnu Hajar ya faɗa, Fathul Bari juz'i na 1 shafi na 411. Wafatahu anna al-Mansura lam yazkur al-wudu aidan fi hadisihi, sai dai ya mance shi Mansur din bai faɗa alwala ba ita ma. Inda ma qumtu bi ardi hadha al-hadith ala qa'idati al-amma allati amarana an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi wazni ahadisihi biha, da na bi ka'idar nan magamiya a matakin farko, dan da ita nake fara awo. Ka'idar annabi ita ce gaba da ka'idar kowa, sannan ka'idodin su muhaddisai. Wannan ka'ida amma ta ma'aikin Allah da ya ce duk hadisin da aka ce ni na faɗa ko ni na aikata, ku auna shi da ita. Idza sami'tumul haditha anni ta'rifu qulubukum wa talinu lahu ash'arukum wa absharukum wa tarawna annahu minkum qaribun fa ana awlakum bihi. Wa idza sami'tumul haditha anni tunkiruhu qulubukum wa tanfiru minhu ash'arukum wa absharukum wa tarawna annahu minkum ba'idun fa ana aq'adukum minhu. Sadaqa Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Da na auna hadisin nan da wannan ka'ida, wajadtu musadiman kull al-istidam ma hadhihi al-qa'ida an-nabawiyyah al-jalila. Sai na ga hadisi ya rushe domin yayi karo da wannan ka'ida, bai tsallake ba. Ku auna a hankalinku, annabi tsallake fitsari. Kun ji ya dace da mutunci? Kun ji hankalinku ya karɓe shi? Kun ji sai ku tanu annabi yayi wannan makarimu nasa? Kun ga yayi karo da wannan ka'ida. Wa talaba litakudi tatabba kutub ash-sharihin min zawi at-tawassu'i fil ittila. To shi kenan, ban tsaya ba wajen aunawa, ayi a hankali. Ba zan tsaya ba wajen aunawa, tara hankali. Yanzu na san in tafi gunsu. Kafin mu zo gurin auna hadisi da muslim, mu tafi gurin abin da ce ka duba me suka ce.
Mabata sun gama bayani, wanda suka fi ka fahimtar hadisi sun yi bayani. To kafin mu tafi gurin mu je a ya tabbata yanzu mu saurare su. Mu ji me za su ce. Annabi ya fitsari ya tsaye. Me fa'ida, me hikima, me dalili, za mu tambaye su. In sun gamsar khalas, in ba su gamsar ba sai mu tafi zuwa ga auna hadisin wasu an yi. Da mace a duba a duba magabata ba, wallahi ba wata magana da naita a gaba ɗaya majalisar nan da nake muku kakkafinsu da ban duba duk abin da yake hannuna na magana su ba. Su ma ce an duba an duba, matsalar su ne ba sa dubawar, ba su duba ba, ba su san me aka ce ba. Kai mafi yawa ina tadda ƙara wa kwaɓa ruwa ne. Game da yanzu ga ta zan kawo, zan ɗauko wanda suka sallama da sifa, amma saboda takaitawa sharhin nan 20 da kaza duk na duba su, ina ɗaya bayan ɗaya, kowanne zan mai majalisi nasa. Mu isu da Ibnu Hajar al-Asqalani bisa ittifaqin su ne al-Hafiz, duk sun yadda da shi, kuma ya haɗe na gabansa, wanda suka zo bayansa iyalansa ne. Mu tafi gunsu. Ya jama'a, inda mata ta bata kutubu sharhi na tawassu ittila'i ala atraf al-ahadith wa ashab al-barat fi tarmim abiha wa tajdid baliha wa jam'i tanaqudatiha hatta waqaftu bi hawli Allah ta'ala la ma yaru ala 50 kitaban. Ban zauna ba a nan sai da na duba sama da sharhi 50 akan hadisin nan, kuma kankazaci lamba 1 2 in hadisin ya maimaitu sau 3 ko sau 4 a littafin, in dai sun yi wata magana a kai sai da na bita ko sau nawa ya sama da 50 na duba, sama da 50 na duba, duk mai ji ya sani. Ban hana ba je kaka duba, amma ka san na riga ka duba. Abinda zan faɗa yanzu ba zan faɗe shi da ka ba ne, zan faɗi shi da an ilimi. Lam aqif ala shay'in mina yahmilu dayyahu shifa'an li illa aw riwa'an li gulla illa mazidan min at-tashattuti ila mazid at-tashattuti al-bali wa ajiba tunkiru hal qulub ayyama inkar. Duka shuruhun nan ba wani abin karawa ciki mai kosar da kishirwa ko mai warkar da larurar cuta, illa ƙarin bazama zuciya da tafasa tunani da dugunzuma hankali da abubba na ban mamaki da zuciya ke musawa kai ta mamakin wai waɗannan sun imani da risalar ma'aiki, ka ga maganganun da suke saki. Man ajabahum tamfiru min hannufus, yadda ya faɗa, zukata na kyamar abin, in ka karanta ka tsana abin maimakon ya baka nutsuwa. Wata tuhu bil hayaran, zukata su ɗimauta cikin ƙarin ɗima. Wal ikhtisar so ba tafi min baina bi jabhati sujuda wa sa'isi azimmatiha, zan isu da goshin sujjada kuma zagin taguwar tasu. Ibn Hajar al-Asqalani, mu duba na ɗaya ma ku buɗa Fathul Bari sharh Sahih al-Bukhari juz'i na 1 shafi na 411 a ɗabi'ina. Afallahu ta'ala anna wa anhu. Ga abinda Ibn Hajar ya ce, qauluhu, faɗin Bukhari, babul bauli qa'iman wa qa'idan, babi mai bayanin yin bawali a tsaye da a zaune. Qala Ibn Battal, Ibn Battal ya ce dilalatul hadisi alal uqud bi tariqatil aula, nunin hadisi bisa halaccin yin fitsari a zaune shine mafi cancanta, tunda yana nuna yi a tsaye halan ne, to kenan mafi halacci yi a zaune. A tasu ba ɗata ƙaumin fa bala ƙa'iman, to wannan hadisi ba ta bi tariqil aula li'annahu idza jaza qa'iman Qa'idan ajwazu, domin idan ya halatta a yi fitsari a tsaye, to yinsa a zaune shi ya fi halatta. Qultu, Ibnu Hajar ya ce, wa yahtamilu an yakuna ashara bidhalika ila hadisi Abdurrahman ibn Hasana. To Bukhari cewa yayi babul bauli qa'iman wa qa'idan, babun bayanin kuncin yin bawali a tsaye da yinsa a zaune, amma a hadisin ba maganar zaman, maganar tsayuwa ce. Sai Ibnu Hajar ya ga bari yayi dabara ya samu Bukhari mafita, domin bai talbiyar sunan babi ba. Yayi sunan babi ne zai bayanin hukuncin yi a tsaye da yi a zaune, amma bayanin tsaye ne kawai. Sai Ibnu Hajar ya ce yahtamilu, zai yiwu an ya kuna ishara bi zalika ila hadisi Abdurrahman ibn Hasana. Bukhari yana ishara ne, ishara ce yake tare da bi ambata ba, amma yana ishara ga hadisin Abdurrahman ibn Hasana al-Juhani, kuma da suka kira shi, allazi akhrajahu an-Nasa'i wa Ibn Majah wa ghayruhuma. Wannan hadisi da Bukhari, in ji Ibn Hajar, wanda zai yi wushi yake nufi da al-bawl qa'idan, An-Nasa'i ya rawace shi, Ibn Majah ya rawace shi, wanin su ma ya rawace shi, kuma hadisi ne sahihi a gunsu. Fa inna fi, domin a wannan hadisi na Abdurrahman ibn Hasana akwai bala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisan, cewa annabi yayi bawali a zaune zuwa ƙarshe. Qultu, nan nake cewa, ta'alau ma'i linattali ala hadha alhadith as-sahih al-ajib al-garib. Kuma taho mu dai mu duba wannan littafi hadisi daga asalinsa, mu karanta shi jumlatan daga marwatansa. Dan duba iya koma Musannaf na Ibnu Abi Shayba, hadisi na 303, Musnad na Humaidi, hadisi na 882, Musnad na Ahmad, hadisi na 17,780 da 58, Ibnu Hibbana a 3127, Baihaqi a Isbatu Azabil Qabri 130. Amma a nan zan yi amfani da lafazin Ahmad Abu Dawud. Zan ɗau hadisin Abu Dawud ga masu bi a duba Sunan na Abu Dawud, hadisi na 22, za a ga yana cewa haddasana Musaddad, haddasana Abdul Wahid Ibn Ziyad, haddasana al-A'mash an Zaid an Abdurrahman ibn Hasan. Haka yake? Qala Abdurrahman ibn Hasan ya ce, in dalaktu ana wa Amr ibn al-As ila an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da ni da Amru ibn al-As mun je gun manzo Allah, tsira da aminci Allah ya tabbata shi da alayensa. Fa kharaja wa mauda, sai annabi ya fito, a hannunsa akwai garkuwa. Sun mastatar biha, sai ya sutura da ita. Sun mabala, sannan ya bawali. To ku tara hankali. Faƙulna, Abdurrahman ibn Hasana ya ce, sai muka ce, unzuru ilayya buka tabulul mar'a. Da Allah ku kalle shi yadda yake fitsari irin yadda mace take fitsari. Ku kalle shi ku ga yadda yake fitsari irin yadda mace take fitsari. Ku duba wannan lafazin. Fa sami'a zati yaji ana zagin sa, ku kallar yadda yake fitsari yadda mace take fitsari. Fa qala, sai ce, alam ta'lamu malaki sahibu bani Isra'il? Ba san ba abin da ya sami abokin bani Isra'il? Kanu idza asabahumul bawl qada'u asabi ma asabul bawl minhum. Banu Isra'ila suka kasance idan fitsari ya taba su, sai su datse gun da fitsarin ya taba. Fana hawun, sai ya hana su, ya ce su dena, sai ya hana su suka dena. Fa udhiba fi qabrihi, sai aka azabtar da shi a kabarinsa. Wato a nan mai annabi yake nuna musu yayi fitsari a zaune ne Don gudun kar a masa azabar kabari, domin ga wannan sahibin Banu Isra'il akan wasa da bawali da ya sa Banu Isra'ila aka yi masa azaba a kabarinsa. Haza taliqu min Asqalani lam yazidni illa istinkar al-hadith al-mutaqaddim. Wannan shine hadisin da Asqalani kawo ke sharhantar hadisin Bukhari. Ma ci a duba, ku duba ku gani me a ciki, ƙara kwaɓa ruwa ne liumurin ta fuskoki da yawa. Awwaluha, fuska ta farko, inda ma kuntu bil basi annahu wati hadha sahabi as-safih, da nabi dan tabbata wannan wani wawa ne yake zagin ma'aiki fuska da fuska. Unzuru yayi ya bulu kamata bulul mar'a, ku kalle shi take fitsari irin yadda mace take. Wani wawa ne adali siƙa radiyallahu anhu kuma agun wasu wani wawa ne jama'a. Abin mamakin da takaici da baƙin ciki, ta haƙaƙtu adama wujudihi aslan. Na wata sabuwa sai na samu irin Abu Dujana ne, ƙagaggen sahabi ne kwata-kwata babu shi a ban ƙasa. Sun ƙage shi kawai don ya bayyana ya wannan zagin ya ɓata daga dirama. Shikin wannan zagin kawai aka samar da shi yayi saboda me? Idan aka ce Amr bin As ya faɗi wannan, shi'a za su ɗauko ta. Gashi ya zagi annabi, sai aka faɗi wani sahabi zai ta zagin sa na shiri iska suke su je su ta zagin iska. To wannan sahabi yau sabon karatu ku sashi a cikin lissafi na hazawira saffa ƙagagu. Shi ba ma batun safe ƙagagge ba ne da ba sahabi ba, safe ne da babu shi, irin Abu Dujana ne, Abu Dujana al-Ansari. Abdurrahman ibn Hasan ƙagagge ne gaba ɗaya ba a yi shi, an ƙirƙire shi a wannan gundan kawai zagi annabi a gama da shi a jingin, ya zagi annabi aka wuce. Ku rubuta wannan. Duk da na so in ɗan faɗaɗa, to nan karatu ne zai ɗauke mu lokaci, sai dai zan iya barinsa a ƙarshe yadda na ga yanayi, ko a majalisar ran ƙarshe in faɗaɗa muku akwai nukuɗa muhimmiya a ƙarƙashin Abdurrahman bin Hassana. Dan na san salafawa yau an samu sabon abin yi, yau za a yi sabon browsing Abdurrahman bin Hassana, kakat kakat kakat, Abdurrahman bin Hassana, yau sabon karatu ya fito. Ta wani yake cewa bambancinmu da su, mu muna zuwa makarantar, su kuma a gida suke bi. To ga Abdurrahman bin Hassana yau ina ga salafawa sabon karatu. Shakhsiya ce muhtalaqa mufta'ala, ba a yi ta ba, ba ita kagaggiya ce. To dan rage musu wahala, da ce ya ce ya bayyana ya zagi annabi ya bata, mu kuma mun kuma samo shi a wata riwayar ana ruwaitar hadisin damo a gunsa. Ai gashi ya kuma fitowa, amma cewa a dirama ya fito ya bata sau ɗaya, sai in ce sau ɗaya ya fito ya bata, domin ita ma wannan diramar ɗaya ce da wannan ta Zaid ibn Wahab ce, diramar Zaid ibn Wahab ce. Duk da ma da so ne in musu dungu, in bar su su faɗa tarkona. Dan na zaton watakila ma in ba ni taso da magana ba, su ba za ta taso da ita ba. Za su je za su gan shi yaro ci hadisin damu, to amma za su yi da maja. Maja ba za ta bar su ba in dai za su yi kara, domin hadisin damo da ya rawaito shi abin da yake faɗa. Abin da Abdurrahman ibn Hassana yake faɗa, jama'a, duk inda ka ga damu to kasancewa ba Yahudi ne. Damo, wasu damo ga jumlar dammai, ƙabilar damai, duk inda ka ga damo maski aka Yahuda ne, wai Allah ya fushi da su ya mai da su dammai. Da aka duk inda ka ga damo To ba Yahude ne Allah ya mai masu fushi, Allah ya da Yahuda ya mai da su da mu. To idan da san rai muke wa abun, ai kun ga mu za mu ƙarfafi wannan zance. To amma Allah ya tsare mu da haka, dan saboda fa'ida biyu. Fa'idar tabbatawa da masu bi da masu bahasi haska musu Abdurrahman bin Hassan ba a yi shi ba. To akwai buƙatar sai na ɗauko wannan hadisin, hadisan nan biyu ne da shi rak, kuma dukansu Zaidu ɗan Wahab ya ruwaito. Zaidu bin Wahab wanda shi nake tuhuma da ƙirƙirar shahsiyar Abdurrahman bin Hassana dan cetar da fansar Amr bin al-As. An ƙirƙire shi ne dan a kawar da wancan zagi, makon a ce Amr bin al-As ne yayi, dan shi a samu abin faɗa, sai aka ƙirƙiri wata shahsiya sai aka baza ma. Daga watakila ma sun ga hadisin ba su damu ba, saboda ba su gane wai Abdurrahman bin Hassana ba su da wata matsala da shi, da haka suka ƙyale hadisi. Amma da an ce Amr bin al-As, me zai faru? Yan sha za ce a kusa gashi shege gashi nan, to shikenan sai aka yi wannan kirkirar dan a baza masu. Babu shi, ba a yi shi ba. Sha Allah karatu na ko a bar shi, akwai buƙatar a faɗaɗa, amma sai mun gama nukuda, dan wannan karatu zai ja mu wancan wancan har amince ina aka fito. Ai kuna fahimta, ku riƙe min Abdurrahman bin Hassana ba a yi shi ba, karatu ne mai zaman kansa. Kuma zan muku karatu. To abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, shi hadisin damon kansa yana da alaƙa mai ƙarfi da abin da nake tata da jijiya a kai. Duniya ta gane an fai iyayi ne a ruguza musulunci. Me yasa aka ƙirƙiri wannan kissa ta batun cewa damo ba Yahudi ne, Yahuda ne Allah ya mai da su damo? Kuma yanzu ba mu sani ba, masu kullum udulin namu na yau za su taho tare da mu ne a kankare batun cewa damo ba ainihin Yahuda ba ne, ko ba za su gaskata kullum udulin duk inda kaga damo ba Yahudi ne. Wataƙila yanzu suna nan za su jira nan taimaka rabe tsakanin batun damo da Yahuda. E cewa damo ba Yahudu ba ne. Eh a'a, ai wannan ba kan mu ɓata lokaci, ai ɓata lokaci ne. Hikimar mu yi aikin kawai shine a gane Abdurrahman bin Hassan ba sahabi ba ne, dan ku daɗa fahimtar irin cin dunduniyar da aka yi. Me yasa aka yi iminitin kulluhum udul? Akwai na bogi ma da aka zuba kawai dan a ce sun ce a gina san rai shikenan a wuce, kuma an hana ka magana tunda sahabi ne. An yi muzurai baka da ikon yin magana. Ga wani mun kama yau ba custom duty, su mogal ne nan rubuta ba a yi shi ba kwata-kwata. Sannan me ya hadafin kirkirar batun cewa Yahuda ne aka mai da su dammai? Karatu ne muhimmi, kuma na rushe risala ne. Da za ku gane cin amanar ta yawa. Gashi a can a can Hafiz wani, allama wani, muhaddis wani, siƙa wani, duk an inga wani rijalus sahihi ga sun ruwaito. Ba hadisin Abu Bukhari da Muslim, amma da rijalu nasa da ya amince musu yake karɓar hadisi gunsu, su suka ruwaito littafi kaza, littafi kaza, littafi kaza. Ba a yi Abdurrahman bin Hassan ba gaba ɗaya. Gashi ku duba cikin tarajimu na sahabbai ko a gan shi a lissafin Abdullahi bin Hassan, Abdullahi za ku ga bin Hassana Aljuhani, ba a yi shi ba. A littafin hadisi Abdurrahman bin Hassan, Abzu ba Abdullahi Abdurrahman bin Hassan ba a yi shi ba. An kirkire shi don yaɗa sharri a yi musulunci tsakon ƙasa. Wannan yasa aka ba sahabbai wannan garkuwar a ta kirkirar ƙarari a ce sahabi wani sahabi, suna na rututu, suna na rututu, sabon bogi suna na rututu, sun shiga ƙarƙashin kullum udulin, an ruwaci sarran da ake so, an gina ƙarya, an rusa gaskiya, bogin da babu su ma gaba ɗaya. Wannan kusa shi ciki. To sannan wannan karatu zai fito tarwai. Ai kun ga muhimmi. Duk da wasu suna cewa ya kamata bayan hatima a yi hutu saboda shirin tafsiri. To Ni dai ba na buƙatar hutu, kun kuna buƙata sai mu. To ya jama'a, ina fata na ji, ana ji na. Alimtu anna masalahu ka masali Abi Dujana Simaku ibn Kharashat al-Ansari, zahara faj'atan waqtafa faj'atan ba'da ma qama bi ada'i risala allati ikhturi'a li ajli ada'iha. Abdurrahman ibn Hasana ya bayyana lokaci guda, ya ɓata lokaci guda, saboda an ƙirƙire shi don biyan wata buƙata, kuma an biya buƙatar da shi an wuce. Ga cewa shekara 1400 ana ta gini akan wannan abu, ya shiga littafin hadisi an ɗora ana ta an zagi annabi, an ɓoye shakhsiyar da ta zagi. Shi ne cewa ku kalle shi, dala ku kalle shi yadda yake fitsari kamar wata mace. Wai annabi alaihi salam. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Abdurrahman bin Abdullah ibn al-Muta, Abdurrahman bin al-Muta bin Abdullah ibn al-Rif al-Kindi ibn Zuhra, ko aku Shurabil bin Hasana min ummi, har kaga mai aka yi ɗan uwan Shurabil bin Hasana ne, baba su ɗaya da Shurabil bin Hasana. Ina fata ana ji. Walaysa lahu hawiyatun tusbitu wujudahu illa qawl Tirmidhi. In ka koma Isaba, me ya iya faɗa kansa shine Tirmidhi ya ce innahuma akhawani, da Abdurrahman bin Hasana da Shurabil bin Hasana 'yan uwa ne. Ita ce ta tabbata shi. Me ya hujjar Tirmidhi cewa 'yan uwa ne? Har yau ba ita a duniya. A waƙi ko me yake nuna akwai shi na samuwa, dalilan da suke nuna samuwar mutum a tarihance babu ko ɗaya. Amma dai gashi nan ya shahara, har ya zagi annabi, kuma an mai da zagin ilimi, kuma kai magana a ci ba ka zagi sahabbai, amma fa ga abin da shi ya faɗa, boki ne ma babu shi, kuma ga abin da ga annabi, kamar a ce ka zagi sahabbai. Yaushe yake sahabin? Tabbatar mun. Yau rigimar ma shine tabbatar mun sahabin ne. Anas ban Musa samuwar Anas ba, ban Musa an haife shi a rayuwar ma'aiki, daidai da abin da riwayoyi suka nuna mu, abin da na Musa hidima, sannan ƙari a kai ma Musa ma sanayya kwata-kwata ma'aiki ko sanin sa, ko sanin sa ma'aikin Allah na. To amma shi wannan ba a yi shi ba gaba ɗaya, ƙirƙirarre ne. Shi da ya kawo ɗinnan ya ce Zahabi a Turmuzi ya ce annau ma akhawani, ya ce an karal Askari taba'an libin Abi Khaisama an yakuna Abdurrahman aka shura. Ya da Askari yana mai cewa daga Askari Abul Hilal kenan, yana mai cewa daga Ibn Abi Khaisama sun musa batun Tirmidhi cewa dan uwan Shurahbil bin Hasan ne suka ce gaskiya ba shi fa ya kawo ta. Wanda suka zo a baya sun bi magana nan sun gane Tirmidhi ya turmuza magana kawai da ka. Dan uwan Shurahbil bin suka musu, ku duba saba, ku duba Isaba kwa gani, su kansu mu'arrikhan sun musa, sun musa saboda sun gane shaci faɗi kawai Tirmidhi sun musa masa. Ina kuma tare da su 100%. Bayanai na za su zo nan gaba. Wannan ɗan na ciniki hadha gayatu basu da al-Asqalani iradahu fi isbati suhbati hadha al-ja'ir alladhi tajasara ala sabbi rasulillah bima ra'aytu. Wannan iya abin da za ku samu kenan a ditarmar Abdurrahman. Tirmidhi ya ce abokin Shurabil bin ɗan uwan Shurabil bin Hasan uwa ɗaya, iyaka kenan. Me hujjar Tirmidhi? Ku aje mabuɗin aljanna ko ga akwai mai karɓa. Ga zagi ya kunduma ma'aiki, kuma dalilai za su zo nan gaba masu yawa da cewa ba a yi shi ba ma babu shi kwata-kwata. Wa kana alaihi an yudil mas'alata haqqa la'iqa biha bi dhikri mustanad at-Tirmidhi fi da'awa tilka li yarudda ala aqall inkar Abi Hilal al-Askari wa Ibn Abi Khaisama ala ma za'amahu Tirmidhi jazafan bila kai. In Asqalani gaskiya zai ba wa matsala haƙƙinta, musamman wannan zagi da yau ma'aiki, amma tabbata akwai shi, sahabin ne, wani irin sahabi ne?
Ya zagi ma'aiki. Haka annabi a ƙirƙiri shasiyar bogi ta zagi annabi, kuma a cigaba da radiyallahu anhu, radiyallahu anhu. Abu zaka za ku suna turbuta mai radiyallahu anhu, ya ce kai ku tashi, gunki ne ba da mu ba da numfashi a jiki, ku barka gunki kuke cewa radiyallahu anhu, babu shi, mutum mutumi ne, ku daina cewa radiyallahu anhu, mutum mutumi ne, ba a ma yi shi ba. Kirkirar sa aka dan kawai a zagi annabi, a ɓoye shasiyar zagin. Waye zagin? Waye zagin? Ibn Hasan ne, dan Hasan na kuma ba shi. Iyakar zance kin da Abul Hilal Ibn Abi Khaisama suna da haƙƙi, ai Asqalani a matsayin nafi zai tauna ya ce a sahabi ne, wannan abu da Tirmidhi zai faɗa gaskiya ne, ga dalili. Yana da abin faɗa? Wallahi bai da shi. Kuma wallahi azim Asqalani ya gane ba sahabi ba ne, ya rubuta isaba ya wuce. Tirmidhi ya ce dan uwan Shurabil dan Hasana ne, eh ya wuce, ya san ba sahabi ba ne, kai ya san ma ba a yi shi ba, babu shi kwata kwata ba shi. Karatu zai zo gaba. To jama'a, abu na ɗaya kenan da bahasi ya tabbatar mun, ƙarin bayani yana gaba. Abu na biyu, qailul Asqalani ya tamilu an yakuna ashara bizalika ila hadisi Abdurrahman bin Hasana, fa inna fi bala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisan. Fadin sa da ya ce zai yi Bukhari na nufin ka'idan hadisin Abdurrahman bin Hasana, domin a cikin hadisin an ce annabi yayi fitsari a zaune. To jama'a, wannan jumla, wannan magana fi min al'aji umur, ta ƙunshi al'amuran mamaki da dama. Abu na ɗaya, idza raja'ta ila tarjamatil Asqalani li Abdurrahman bin Hasana, idan mutum ya koma cikin Isaba juz'i na 4 shafi 302 tarjama 5208 wadda Asqalani yawa Abdurrahman, tarahu qad harrafa al-hadith hunaka, kaga sai da yayi aikin nasu ya harrafa hadisin a can gun tarjamar, saboda yana son duk mai karatu ya yadda Abdurrahman na Hasan sahabi ne adali sa radiyallahu ta'ala wa ardahu kulluhum udulun wanta. Me yayi? Sai ya harrafa hadisi. Karanta ku gani, ga can a can na karanta muku da lafza ila ibn al-As fa kharaja إلى النبي صلى الله عليه وسلم فخرج معه درقة ثم استتر ثم بال، فقلنا انظروا إليه يقول كما تقول المرأة، فسمع ذلك فقال ألم تعلموا ما لك صاحب بني إسرائيل كانوا إذا صاحب صاحبهم البول إذا أصاب صاحبهم أصاب قطعوا ما أصابه البول منهم فنهاهم وأذب في قبره. كما ذاك gani يترجع علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي يده كهيئة الدرقة فمال إليها، famala ilaiha, maimakon fabala sai ce fa mala. Yadda ta kawo muku yana yi a cikin juyawa hadisai. Liyabula fiha, ce liyatfula fiha, dan ya daidaita wani karo. Fabala sai ce famala, ku koma ku sai datse hadisin, bai karasa zagin da yawa annabi ba, domin kar mai karatu ya gane kuce da adalai ne, ya adali yake zagin annabi. Fa bala, dinda kalmar bala za ta ja hankalin mai karatu. Manzo Allah ya fito daga gida kuma bai yin bawali a gida, ya fito waje bawali, me ya faru? Kuma ya fito yana bawali a gaban jama'a, daga cikin gida ya fito gaban jama'a yana bawali. Sai ya sauya fabala ya mai da ta famala, don hankalinka ta magana ce sauka mala ila ya shi kenan ka wuce. Ka ga fabala ya fito daga gida, za ka tsaya ka bi hadisin. Sai kuma ya ƙi faɗar maraji'un, sai dai kuma wani dunku don kar ya faɗi maraji'un, ka koma ka gane wannan sahabin ba adali ba ne, ya yake zagin manzon Allah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kharaja alayyam wa ma'aukayatid daraka famala ilaiha, mala ilaiha. Summa ta'amala ta'miyata fi takhriji, gun tahrijin kuma ya ta'amiya, ya ce rawa anhu Zaid ibn Wahab Akhrajahu Ahmad wa Abu Dawud wa Nasa'i wa Ibn Majah. Wa qawluhu rawa anhu Zaidun, idan ko koma ku kula da siyakin na Ibn Hajar za ku ga rawa anhu Zaidun ta'amiya ce, ta'amiya ce muta'ammada, makantar da mai karatu yake yi da gangan. Ku koma za ku gani ya ta'ammadu at-ta'amiya. Sawabu rawahu anhu Zaidun, inda gaskiya so sai ya sa haƙuri lamiri da zai koma kan hadisin famalan nan, mu bashi yadda ya faɗa, wanda fabala ne ya musan ya harrafa shi famala rawa anhu. Idan baka yi taƙiƙi ba ko baka biyo asalin mas'ala ba, kawai iya tarjama ka duba, abin da zai nuna maka shine waɗannan marwata da ya ambata suna da riwaya daga Abdurrahman, amma ba wannan hadisin da ya kawo ba su karwaito. Kaga kaɗar da hankalinka daga sanin ina za ka koma ka binciki hadisi. Ya canja hadisi, ya datse hadisi, ya ɓata azuwi. Wannan na gani ta fi curin masaki. Na ce ta haƙaƙa indi bal ta'akkada balla qadar aitul hawa fi ma yaquluna akram. Wane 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 in ga hiyana, ha'inci, zamba cikin aminci. Ku koma za ku gani abu uku na ha'inci guda. Fabala ya mai da ta famala, ya datse hadisi dan zagi ne a gaba, kuma yana son a ce da wannan mai zagin radiyallahu anhu, alhalin shi kuma zagin annabi, kuma ana son cin arzikin annabi cewa ya fi kowa, takalminsa ya fi ka, sahabi ne, amma ba me yayi a rayuwarsa? Zagin annabi. Unzuru ilaihi yaqulu kama tabulul mar'a. Shine iya abin da gudun marwar da yayi a musulunci a zamansa da annabi, iya abin da ya ruwaitar kenan, iya ilimin da ya koyar kenan. Ka zagi annabi, sahabbai na yi. Can kuma ɗaya hadisin ya ƙaga ƙarya muharrama domin nasa mai da addinin musulunci khurafat. Shine iya abin da ya ruwaita, mai da musulunci khurafat ko ya zagin ma'aikin Allah, kuma fi nafsul waqti radiyallahu anhu. Da me kana tarifi batri, sannan ta'amiya a azumi a gu ɗaya ko ma duk za ku gani. Maimakon rawahu anhu Zaidun sai ce rawa anhu Zaidu ibn Wahab. Maimakon rawahu wannan hadisin da na kawo Zaid ibn Wahab ya ruwaito shi, kuma sai ce rawa anhu Zaid ibn Wahab, dan kakka gane wancan hadisin yake magana kansa. Domin in ka koma ka ga asalin hadisin zaka sa wasu daga sabai a cikin baka magana duk adalai na aka ce a da alamar tambaya, su kuma sun rufe duniya an tafi an haka. Likai ya alama alqari'u anna alhadith almutaqaddim huwa alladhi rawahu Zaid ibn Wahab Abdurrahman ibn Hasana huwa alladhi akhrajahu Ahmad wal baquna. Likai la kenan, dan kar mai karatu ya gane hadisin nan da ya gabata shine Ahmad ya ruwaita da sauran marwaita dakan Zaid ibn Wahab daga Abdurrahman bin Hasana, kuma shine ya zagi manzon Allah da cewa unzuru ilaihi yabulu kama taqulul mar'a. Sai waɗannan abubuwa guda uku da idan ba asalin magana ka sani ba wuce zaka kana ɗaukan abu sassauka. Tasibuna wahayi nan wawa inda Allah azim. Jama'a, wal amr sani, abu na biyu, qaul Ibn Hajar faɗin sa ya tamilu an yakuna ashara bidhalika ila hadisi Abdurrahman ibn Hasana qaulun musirun litta'ajjub. Cewa Bukhari na nufin hadisin Abdurrahman ibn Hasana, wannan ya isa abin mamaki. Idza hadisul Bukhari mudaddun kullu tadadd li hadisi Abdurrahman hada. Ka hada hadisan ka gani, ƙarfafa Bukhari ke ko karo yake da hadisin Bukhari? Karo ne. Bukhari yana maganar halaccin fitsari a tsaye, amma shi wannan hadisin yana maganar haramci ne. Ya Bukhari zai ishara ga hadisin da yake rushe abin da yake son ya tabbatar? Ku kalli wannan hadisul Bukhari tajwizu al-bawl qa'iman wa tajwiz adam at-ta'arruz min al-bawl bi khilaf hadis Abdurrahman. Hadisin Bukhari mun kalla me yake yi? Halatta yin fitsari ya tsaye da halatta yin wasarere da fitsari ko ya taba ka ba komai.
Shine abinda hadisin Buhari ya faɗa, domin in an koma hanyoyin haka ya zo ƙarar suka ce Huzaifa ya ce, dan kawo a gaba cewa an ga Huzaifa ibn Yaman Abu Musa al-Ash'ari na tsawalawa akan magana fitsari, sai ce kai ina ma zai daina, bai daina matsawa mutane kan yin kaka tsantsan da fitsari, ina ma ya daina. Ya ce ya zama na da manzo Allah bai damu da fitsari ya taba shi. Nan je bola ya tsaya ya ƙerere ya saki fitsari sha ta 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 ta. Ya ce to shi abin da ya sani kenan. To ya zai wannan hadisin kuma a karfafe shi da wannan da yake cewa ku kalle shi yana fitsari kamar da mace take, ya ce in na yi ne a zaune saboda gudun azabar kabari. Madmunin hadisin kenan. Ya ce ba ku da labarin abin da ya sami sahibin Banu Isra'il, suna matsanta kansu kan fitsari gun kiyayewa har su reɗa gun da ya taɓa fatar su ko kayansu ya hana su, aka azabta shi kabari. Kenan me wannan ke nuna wasarere da fitsari yana lazimta azabar kabari. Ya zo hadisai da yawa wannan karara a Buharin ma akwai. Ina fatan kuna gane. Yanzu wannan hadisin ƙarfafar wancan yake mai cewa laitahu amsaka, karo suke. Abu Musa al-Ash'ari na tsananta kan fitsari ya ce ina ma ya daina. Hadisin Abdurrahman bin Hasan ƙarfafa wancan hadisi yake ko karo da shi. Ku dinga kalla fa, ku dinga kalla fulanu wa min ba'dil fulani fulanatun fuluna ladami zabiha tataqallabu, karo suke yi. Bi khilafi hadisi Abdurrahman fa huwa musarrihun bi ta'arruz min al bal min kulli ma yu'addi ila at-talabbus wa at-tanajjus bihi kal qiyami wajibun. Hadisin Abdurrahman abin da shi kuma ke nuna taka tsantsan da kafa kafa wurin tsare fitsari kai taɓa ka kai kun duk wani abu da zai bayu ga zai bayu fitsari ya taɓa ka, wajibi ne kai taka tsantsan kar kai wannan abu. Domin shi yin fitsari a tsaye abin da ya sa ma'aiki ya faɗa hujjar ƙin yi shine tsare kar fitsari ya taɓa mi wanda yi a tsaye kan bayu ga haka. To ai kun ga yi a tsaye zama haramun a daidai da hadisin Abdurrahman, ya kuma taɓawar ya haramta dan kar ya taɓa, ya kuma ita taɓawar ta fi zama haram. Ita ma ce ainihin haram domin shi ya zama haram ne dan zai bayu gare ta. Wannan shine ja haramcinsa. To amma hadisin Abu Huzaifa yana cewa taɓa ma ba komai, me ya haɗa su? Karo suke. Bal ila kulli ma yu'addi ila talabbusi. Iz zahiruhu anna bani Isra'ila kanu yatarzuna min al-bawl. Zahirin hadisin Abdurrahman ibn Hasana shine banu Isra'il suna kafa kafa da yin fitsari, wa yubaliguna fi tatahhuri minhu, suna isuwa mutuƙa gun tsaftace kansu daga fitsari. Fana hahumul musharu ilaihi, wannan da aka ambata shi sahibin banu Isra'il sai ya hana su. Fa kana zalika sababan fi ta'zibi fil qabr, wannan ya jawo dalilin yau azab. Hana su su tsaru daga yin tsari, kula da fitsari ya jawo yi masa me ya kuma yin aikin shine aula. Kun ga hadisin Abdurrahman baran-baran yake da hadisin Huzaifa, amma ya kawo yana ce har wancan hadisin yake qa'iman aw qa'idan, hadisin Abdurrahman bin yaran ke ina haka suka gina al'amuran, kuma yana sani sun ta gina san rai ga abin sun gane su ki gane da gangan, sai kuma tafi radiyallahu anhu rahimahullahu alhafiz a tabi haka. Ku kula da wannan. Nan ina muku tahlilin abin a ilmance ta cikin gida ta fuskar diraya. Akwai wani abu da za mu fa'idanta a wannan maganganu? Ba. Wallahi alaikum aina qaulul Bukhari, ku hada mu Buhari da riwayarsa a tannabi su ba data qaumin fa bala qa'iman, riwayar Bukhari kenan. Abdurrahman kuma riwayarsa alam talamu malaki sahibun bani Isra'il kanu idza asabahum al-bawl qata'u ma asabahu al-bawl minhum fanahahum fa uziba fi qabrihi. Laysa fi hadha al-hadith ma yu'addi qawl al-Bukhari. Ba abin da yake karfafar hadisin Bukhari a nan illa karo. Sharhantar hadisin Bukhari da hadisin Abdurrahman ibn Hasan abar sarrai ba ƙara bayani yake ba, dagula al'amari yake. Inda wani abu da ya kan fitsari ya tsaye a fito mana da shi, Amma yanzu nan abinda muka fara karo da shi shine san rai, ha'inci, ƙiririca da gangan a sharanci hadisi da hadisin da ba sharanta hadisin yake ba, karo yake shi. Ni ba zan bi wannan ba. Kana da ikon ka bi, kana da ikon ka koya mutane irin wannan sarran da ya ne za mu je yau matublar sirai a tantance. Amma wallahi duk rintsin da za a yi a makaranta ta ba zan wannan sarran, zan faɗa an yi ha'inci a nan ba ni kun ba dole wani ya kan bayani, wanda ya gane ya ɗauka shi gina, wanda bai ɗauka ba lakum dinukum wali, ba dole ba wanda muke zagi, muna bayanin abu yadda yake. Na'am, asali ba tsallakewa daga bayan naira ba sai a gaban da na bari abubuwa da na faɗa muni da yawa, kuma har yanzu haka ake. Wannan kenan. Wa hadisu abala aidu qawl Bukhari babul bawl qa'iman qaida. Hadisin Ibn Hajar ya kawo ba abin da ya hada shi da adireshin babin da Bukhari, babin halaccin yin fitsari a tsaye ko a zaune. Hadisin da Ibn Hajar ya kawo dan ya tabbatar da maganar Bukhari, rushe maganar Bukhari. Ina cigiyar in a maja ko a salafawa ko a yaransu masu neman yardarsu da wanda zai iya daidaita min tsakanin tabwibin Bukhari da hadisin da ya rawaito na Huzaifa da sharhin Ibn Hajar da hadisin da ya rawaito na Abdurrahman bin Hasana, akwai mai iya hada su cewa hadisin Abdurrahman bin Hasana shar'anta hadisin Huzaifa yake? Ina jira wanda babu kenan gaskiya nake faɗa. Abinda Ibn Hajar ya san rai ne, caje kaka duba gashi na duba san rai na gani, ba kuma zan aiki da ita ba. Wa aksar min aqwali ma sharahu bihi abadi lahum yarju ruwaidaka tarhabu fala tasqan wa dra bi zalika jumlatan falima awum fil hani bahsun mujarrab. Fa hadisul Bukhari yusanninu al bawl qa'iman, hadisin Bukhari sunnata yin fitsari a tsaye yake. Wa hadisu Abdurrahman yuharrimu zalika, hadisin Abdurrahman bin Hasan haramtawa yake. Wa yata'awadu bi azabil qabr liman yaf'aluhu, kuma yana narko da azabar kabari ga duk wanda ke fitsari a tsaye. Wal hadisa ne inda alqawmi sahihani, da hadisin da yake cewa yin fitsari a tsaye halal ne, da mai cewa yin fitsari a tsaye na jawo yin azabar kabari a gunsu duk sahihai ne, duk sun inganta daga annabi. Yin fitsari a tsaye halal ne, yin fitsari a tsaye na jawo azabar kabari, da sun inganta. Wannan yana hauka ne, duk kuma ce daga annabi. To duk kuma hadisan biyun duk tatsuniya ne, ba a yi su ba. Da na Bukhari da na Abu Dawud duk tatsuniya ne, karatu zai zo a gaba. Tatsuniya ne duk ba a yi su. Lihaza tala al-Asqalani fi al-jami' bainahuma hadha al-ihtiyal jarya ma qa'idatihim fi at-tala'ub bil uqul fi misl hadhihi al-mawaqifi wa ma aksara. Wannan ya jawo ya muku wasa da hankali ko ya musu wasa da hankali kamar da suka saba. A ce fitsari a tsaye halal ne, ka kawo hadisi yana cewa fitsari a tsaye na jawo azaba kabari, kuma sharhantar wancan kake wannan ba rainin hankali bane wannan. Salisuwa, abu na uku da na tarar, law kana al-Asqalani sadiqan fi da'awahu kauni hadisi Abdurrahman mufassiran li hadisi al-Bukhari fil bawl qa'iman wa mu'ayyidan li qawli al-Bukhari babul bawl qa'iman wa qa'idan, da gaske Asqalani yake da awarsa cewa hadisin Abdurrahman bin Hasana yana fasara hadisin Bukhari, bana cewa hadisin Huzaifa don kar mu zalunci Huzaifa, kar mu ci hadisin Bukhari, Huzaifa bai san da hadisi ba. Bawali a tsaye na cikin Bukhari, hadisin Abdurrahman ƙarfafa sa yake da faɗin Bukhari babu bawli qa'iman wa qa'idan. Wannan hadisi na Abdurrahman ƙarfafa wancan babi yake da abin da ya ruwaito Buhari ya ruwaito 226. Haddathana Muhammad ibn Ar'ara qala haddathana Shu'ba an Mansur an Abi Wa'il qala Abu Wa'il ya ce kana Abu Musa yushaddidu fil bawli. Ku duba 226 Bukhari, kana Abu Musa yushaddidu fil bawl, Abu Musa ya kasance na tsananta kan fitsari. Wa yaqulu inna bani Isra'ila kana idza asaba thawba ahadihim qaradahu, yana cewa banu Isra'ila sun kasance idan fitsari ya taɓa tufar ɗayansu yana reɗe tufar. Faƙala Huzaifa, sai Huzaifa ya ce laitahu amsaka, ina ma ya kame, ina ma ya daina wannan faɗa.
Da yake dalili shine ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam su ba da ta qaumin fa bala qa'iman, inda yin fitsari ta ba kai fi ne ba zai yi ban mu je da annabi bola ya tsaya ya fitsari tsaye, fitsari ya tsaye zai bayu ga taɓa jiki da zai ja azaba, annabi ba zai ba. Haka ya zo 226. Ku kalla ta ina suka haɗu da hadisin bin Asana Abdurrahman. هذا الحديث صريح بأن الاعتراض من شيء غير ذي أهمية في الدين. Hadisin Buhari ƙararra abin da ke nuna mana tsaruwa daga fitsari bai da wani muhimmanci a addini, kawai shi duk yadda ya ba komai. Wa qad sara bi zalika al-Asqalani inda sharhi al-hadis. Asqalani ya tabbata wannan a Fathul Bari juz'i na shafi na 413. Shi da kansa ya tabbatar fiqhun hadisin Abu Musa na Huzaifa ibn Yaman wanda Bukhari ya rawaita shine halaccin fitsari ya taba ka ba komai. A koma juz'i na 1 shafi 413 Fathul Bari dan ku ga yana shaddidu fil bauli. Abu Musa kasance na tsanantawa a kan fitsari. Bayyana Ibn al-Munzir wajh hadha at-tashdid, inji Ibn Hajar ya ce Ibn al-Munzir ya bayyana fuskar wannan tsanantawar ta ya take kasancewa. Fa kharaja min tariqi Abdurrahman bin al-Aswad an abihi annahu sami'a Aba Musa, sai ya fitar da hadisi ta kan Abdurrahman ibn al-Aswad daga babansa cewa babansa ya ji Abu Musa al-Ash'ari wa ra'a rajulan yabulu qa'iman, alhalin Abu Musa ya ga wani mutum yana fitsari a tsaye, fa qala sai ce wai haka afala qa'idan, kai conka wai bin ba za ka yi ba ne a zaune, dan me ba za ka yi ba a zaune? Summa zakara qissata bani Isra'ila, sai kawo kissar banu Isra'ila ga banu Isra'ila ga yadda suke yin sun fitsari ya taba su, in ji manzo Allah rede jikinsu suke ko su rede tufarsu. Zuwa faɗin sa shi Asqalani, wa inna mahtajja Huzaifatu bi hadha hadisi, Huzaifa ya kafa hujja da wannan hadisi ne li annal ba'ila an qiyami qad yata'arradu lirrashash, domin duk mai yin fitsari ya ga feshin fitsari ya taba shi. Li'anna al-ba'ila inda an qiyamin qad yata'arradu lirrashash, haka yake. Kun ga da bakinsa yanzu ya tabbatar mana yin fitsari a tsaye yana bayuwa ga me feshin fitsari ko fallatsinsa ya taɓa mai yi. Kad ta tahqiqi, tahqiqul wuqu'i, tabbas sai ta bayu fitsari yayi fallatsi ya taɓa shi. Ku kula min da wannan jumlar tasa. Walam yaltafit an-nabi sallallahu alaihi wasallam ila hadha al-ihtimal, amma annabi bai waiwayi wannan, bai kalli wannan yiwuwar ba, cewa zai yiwu fitsarin nan da yake a tsaye ya fallatsa ya taɓa shi, amma ya saki fitsari satatata kawai, bai damu da ya shi ba. Haka yake faɗa a nan, kuma yana naƙal ne an Ibn al-Munzir. Walam yalti nabi ila hadha al-ihtimal, annabi ya kula da wannan yiwuwar. Fadalla ala anna at-tashdid mukhalifun lis-sunnah, wannan abin da annabi sai ya nuna tsanantawa kan lamarin fitsari saɓanin sunna annabi. Sunna annabi shine kawai kai shi ko ta yaya, kamar da har suke yi ba tsaki ba komai, kai shi ko ta yaya, kai shi ko ta yaya. Haka Asqalani ya faɗa. To ku biyo ni ku gani. Lahizu hadha alqawl alajiba, wannan abin mamaki. Ya kula Asqalani bala nabi jalisa, ya faɗa ya ce annabi ya fitsari zaune, juz'i na 1 shafi 411. Faƙalati sai al'udulu, adalan sahabbai sai suka ce unzuru ilayya yabulu kama tabulul mar'a, ku kalle shi ya zauna yana fitsari kamar wata mace. Ku duba wannan. Fa yaruddu nabiyyu alayhi salatu wassalamu alayhi bi anna ma fa'ala zalika khawfan min azabil qabr. Sai annabi ya ba su amsa, ba na yi fitsari ba ne dan ni mace ne, na ban fitsari a zaune dan ni mace ne, a na yi fitsari zaune dan kar a mun azaba kabar. Shine saƙon a dunkule. Haka ne? Kuna fahimta? Saƙon a dunkule shine na yi fitsari a zaune ne domin kar abin da ya sami Sahibu bani Isra'ila ya same ni. Shikenan ma'ana na yi fitsari a zaune dan kar a yi min azabar kabari. Bai haramta yi a tsaye ba kenan? Tunda zai bayu ga yin azabar kabari bai zama haram ba kenan? To, ku kalli wannan. Wa ma'ana haza wujubu tashdid fil ihtiraz min al-bawl. Kenan tunda zai bayu ga ayi maka azabar kabari, yin wannan ba zai zama haramun ba. Tsananta gun tsaruwa daga yin wannan ba zai zama wajibi ba. To kuma fi nafsul waqti yana cewa hadisin Abu Musa na nuna tsanantawar saɓanin sunna ne, bid'a ne. Kenan waye zo da bid'ar? Waye aikata bid'ar? Waye koya bid'ar? Tunda duk abun sa ya inganta. Tsananta kan fitsari, kar a yi a tsaye, a yi a zaune, yin sa tsaye na sa a yi azabar kabari, ya yadda ya inganta daga annabi. Tsanantawa kan lallai kar a bari fitsari ya taba jiki yayin yin sa saɓanin sunna ne, shi ma inganta daga annabi. Sharhi yake mana nan ko sharri? Wannan ba sharhi ba ne, sharri. Ya zama addinin ka ya zama haka, annabin ka ya ta karo da tufka da warwara. Ina isma? Ina lawajadu fi ikhtilafan kaseeran take? Addini ya zama kama kama? Eh, kama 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 kama. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bima fi zalika aljulus inda alqiyam bi, na daga abin da annabi yake koyarwa na itirazi gun fitsari yin sa a zaune. Domin gashi yayi a zaune, wasu sun zagar. Kai ku kalle shi yadda yake fitsari a zaune kamar wata mace. Yace a'a, ba mace ba ne, ba ne ba ne dan haka, ina ne dan gudun azabar kabari. Ba haka aka yi ba? Kenan yana haramta wa a yi shi. Wal mukhalif li zalika muhaddadun bit tazibi fi qabri. Wannan fa duk abu ɗaya ne, sadara tana goga sadara. Shine illa barin gaskiya. Dole ka koma make-make. Wannan make-maken nake son mu fita daga ciki. Wala duk abin da suke ciki kenan make-make. Su tubka abu ɗaya ta wannan dawurwurar. Shi alhafiz ɗin da ba irinsa. Wanda aka ce duk wanda ya zo a bayansa iyalinsa ne, to shi yake wannan da inda indar. Ka ga abin riƙa a nan. Za ku ji tsit kuma ba wani ɗa da zai haɗa wannan. Ba su iya ba. Wannan na bi ne ta gurin a ma'anance sun iya kwatar hadisin ta ma'ana ba su iya ba. Sannan mu dawo a islamance ku ga raga-ragan da zan da shi. Za ku ji sai tsit ba a yi ba. Ba a yi ba. Ƙaryar su Mugira ibn Shu'ba ce. Ta su rusa musulunci, su mai da addini akasin duk abin da annabi ya nuna, su zo da akasi. Kuma mai tace musu radiyallahu anhu, girma su shine hana janna, taba su shine hanyar wuta, miƙa musu kai shine tsira. Ka ku faɗi waƙi yadda abu ya faru, ka yi zagi. A mutumin kirki mai gaskaci, mutumin Allah, Ahlus sunna, kai ta ƙarya, kai ta ƙarya wanda suke. Ka ga abu ka juya, ka ga gaskiya ka take, ka ga ƙarya ka mara mata, gaishe ka namiji, namiji Ahlus sunna. Ka zo kana wannan bayanin da nake, eh, shege rafi. Mi zaki? Wannan shine zaki. Wannan inda indar aban mutane akai, har sai kafirai sun zo suna cewa addinin shirme, addinin gofi, addinin shashanci. Sun ɗauko suna jan layi. Ai tsit a rasa mai kiransu. Kuma mu mun san ƙarya ne abin nan, tsoron ku yasa kawai mu shiru. Ba zai yiwu ba. La wallahi la. A ji wannan da kyau jama'a. Liyatil Asqalani ya kuma zuwa shafi 413. Ai safawa da shafi ɗaya tsakanin wannan da wannan. Ya ce mana annabi ya ce yin fitsari a tsaye zai sa a yi ma azaba yadda aka yi wa sahibu bani Isra'il. Ya dawo shafi ɗaya, qul al-ba'ilu an qiyamin qad yata'arradu lirrashad wa lam yaltafit an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ila hadha al-ihtimal fadalla ala anna at-tashdid mukhalifun lis-sunnah. Shafi ɗaya nan 413, nan 413, nan kula da shi wajibi ne, rashin yin sa azaba kabari, nan kuma matsawa kan kula da shi bid'a ne, yin sa halal ne. Su duba za su gani. Wallahi da addinin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi ne yadda ya zo da shi, ba za a samu wannan abubuwan ba.
To innahum qad baddalu ba adaka ita ta haifar da wannan din matsala. Kuma taƙaice muku nake. Ai dan saukar jawful fara nace muku shirbici na nan shirke. Kakku zaci shekara ɗaya ta isa ta raba ni da waɗannan misalai. Har yanzu ko kama hanya ba mu ba. Innahum qad baddalu ba daga gata nan, sai dai in ba za ka bi da itibari ba, ka ta ganin ta. To ba ma in bannahum qad baddalu waɗanda aka rayu da sun bai irin su Muawiya, su Amr bin al-As, su Mughira dan Shu'ba, irin su Anas ibn Malik da wannan gayya, ga ma kirkirarru irin su Abu Dujana, yau ga Abdurrahman bin Hasana, da kuma wanda an tabbata ba sahabban ba ne irin su Jundabu, ga wasu can su Kulsumu, su kuma sahabban ne aka cire rigar sahabbantaka, balli ya tashi aka yi maza aka cire aka ɓoye, ba su ba ne, ba sahabi ba ne, ba sahabi ne sun sani. Ga sunan rututu muna tattar da lissafi yana ta ja. Duk an canja al'amari da san rai. Wa kuma kaga wannan kai shuru mutumin kirki, dan arziki rin albarka, Ahlus sunna. A'a, za mu iya shiru amma ku warware bayanan nan. Fa ya lillahi al'ajabu, ya kula Askalani, wannan mamaki ya isa. Juz'i na 1 shafi 411, at-tajdidu fi amril bawl wajibun bima fi zalikal julusu indahu ko julusi indahu. Kuma a daidai lokacin shafi na 413, at-tajdidu fi amril bawl mukhalifun lis sunna bima fi zalikal julusu, bima fi zalikal julusi indahu. Wanne za mu yi a ciki? Wanne ne sunnar a ciki? Tsanantawa kan kan fitsari ya taba ka bid'a ne, mukhalifun lis sunna. Sakati fitsari ya taba ka azaba kabari. In ka matsa kai ya taba ka, ka aikata bid'a, mukhalifun sunna. In ka bari ya taba ka, ai ma azaba kabari. To me za mu yanzu? Ina tambaya su warware mai me abin fita. Gashi nan duba Hadisin Huzaifa ya ce laitahu amsaka, na ma daina magana cewa ya daina tsanantawa, tsananta ta saba sunna, ba shi ya taba ka shi ne sunna. Ni ba gaba na yana fitsarin ya taba shi. An matsa kuma nan an ce ya ce ina yin fitsari a zaune don kar ya taba ni a yi min azaba kamar. Muna jira masu ƙwaƙwalwa da kwanya da iya ijtihadi da gane maganganun magabata ƙwarai. A zo a warware a daidaita mana. Rabi'uha, murkita rikita ta uku ta huɗu, wanda ita ce a ciki. Me yasa dole mu banki hadisi mu rushe shi? Ba hadisi ba ne. Dan gashi manyan hufazu ban kaurar da suke yi, ita aka ce a je a duba gata, ita ce a ciki, ba kamar wannan abunsu. Kuma takaita ne, sharhi sama da 50 na duba, kowanne in zan bi shi kansa wannan kuma tsitsinta ne. Wallahi da yawa layin da na ja na tsallake iya Askalani saboda abin da yawa. Minal ujabi qaulul Asqalani, daga abin mamaki ku duba shafi 413 juz'i na 1, yana cewa wastadalla bihi, ya kafa hujja da shi, shiwa hadisin Abdurrahman ibn Hasana Malikun. Imam Maliku ya kafa hujja da hadisin Abdurrahman ibn Hasana fi rukhsati fi misli ru'usil ibari min al-bawl. Kuna duba ko ga gumba? Kun gani? Wastadalla bihi Malikun fi rukhsati fi misli ru'usil ibari min al-bawl. Malik ya kafa hujja da hadisin Abdurrahman ibn Hasana wajen yin rangwame cikin abin da bai wuce kawunan allura ba na daga fallatsin fitsari, kamar kan allura, kamar kan allura, kamar kan ru'us, kawunan allura, ‘yan muci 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 su fallatsa ba ka ba komai. Malik ya kafa hujja da wannan hadisi gurin ganin sauƙin haka cewa rusa ne, kamar usul ibar ya taba ka ba komai. Ku kalli wannan. To wajibin fi zalikal julus, a me a gaba ne yau go fihi nazarun, sai kuma ya tirje zai wa Malik kuma raddi. Malik ya aiki da zahirin hadisin Abdurrahman wanda yana da gaskiya.
Kullum udul, kuma da abin da suka faɗa aljanna ne, shari'a ne. Annabi a hadisin ba Abdurrahman bin Hassana ba ne ba, Huzaifa, eh, ku giyatta Huzaifa za a ce Huzaifa ibn al-Yaman ko, amma dai Allah ya tsare shi, ba shi ya faɗa ba, ba Abdurrahman bin Hassana ba ne, Huzaifa ibn al-Yaman shine hadisin Bukhari. Malik ya kama hujja da shi kan in dai fallatsin ƙanana ne, yim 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 yim, kamar kanun allura ya fallatsa jikinka ba komai, ba sai ka yi wanki ko kayan abu, ka je kai sallah da shi ba komai. Wa fihi nazarun, amma fa abin da duba a ciki, li'annahu sallallahu alaihi wasallam fi tilka alhala lam yasil ilayhi ila badani shay'un minhu, domin ai fitsarin bai taba annabi ba, wani abu da ya taba annabi a lokacin nan a wannan yanayi. Wa ila hadha ashara Ibn Hibban fi dhikri sababi fi qiyamihi, zuwa ga wannan Ibn Hibban ya nuni cikin ambatan sababin miƙewarsa yayi fitsari tsaye. Qala Ibn Hibban ya ce li annahu lam yajid makanan yasluhu lil qu'udi, domin annabi bai samu gurin da zai dace da ya zauna ba. Faqama li kauni tarafin ladhi yali min as-subada kana aliyan, sai annabi ya miƙe, mana ya fitsari a tsaye domin gefen da yake gabansa na daga bolar a sama yake, tudu ne gun. Fa'amina an yartar da ilaihi shay'un min baulihi, sai annabi ya aminta cewa wani abu daga fitsarin ba zai dawo masa ba, don haka yi a tsaye. Ya lillahi al'ajab, mamaki ya tabbata kan mamaki cikin wannan abin mamaki. Lahizu jama'a, ku taya ni duba kai farta baka Asqalani ya zama kamar zararre, la da nau tanaqatu ma nafsi, ya tubka warware ya gina rusa fi makanin wahidin a guguda, wa huwa fi aglabi zanni la yadri, a mafi ƙarfin zato bai gane yana wannan tambilin ba, Allahu alamu. Dan mu mai uzuri mu ce bai gane ba. Unzu ku duba albailu an qiyamin qad yata'arrad lirrashashi wa lam yaltafitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ila hadha al-ihtimal fa dalla ala anna tashaddud mukhalifun lis-sunnah. Haka ya ce yin fitsari a tsaye dole zai bayu game bai fallatsa ya taba ka. Annabi bai damu da wannan ba yayi, sai wannan yake nuna matsantawa kai kar fallatsi ya taba ka sabanin sunna ne. Magana Maliku bata fito ba kenan, in dai ya fallatsa taba ka ba komai. Haka ne Maliku ya amfani da hadisi ya ce dan fallatsi ya taba ka kamar kawunan allura, wannan ma kamar kawunan allura za a ga kamar matsanta ce daga Imam Malik, tunda shi dai annabi bai tsaya a auna kan fallatsin da zai taba shi ba, kawai duk fallatsin da ya zo taba ka koya yake, kan allura ko kan aya, duka zai zama tunda annabi bai faɗa ka, Huzaifa bai faɗa ka ce ai sai kamar kan allura. Abin da Imam Malik ya faɗa shi hadisin Bukhari ya nuna, ya ce bi nazarun da duba da duba kama likauni ɗarafin lazi yali min subadati, ai shi annabi ya tsaya ne domin gefen da yake bin sa a tudu yake. Amina an yarda da ilai shay'un min bawli, ya aminta kan wani abu ya zo ya taba shi. Ya jama'a, fal Asqalani kad fa min raddi Huzaifa ala Abi Musa fi nahyi an bawli qa'iman laita wa amsaka anna ma bala qa'iman liyadulla ala anna at-tajdid fil bawli mukhalifun lis-sunnah. Haka ya ce Huzaifa, haka ya faɗa, kuma shi ma haka ya fahimta. Annabi ya fitsari ne a tsaye dan ya nuna matsantawa kai wajen hana fitsari ya taba ka sabanin sunna ne. Kenan sunna ka bari ya taba ka. Haka ne yanzu muka karanta. Sai kuma ya matso gaba ya ce Maliku ya kama hujja da wannan, ya ce to dan fitsari ya taba ka ba komai. Sai ce ba haka ba ne, annabi ya fitsari ne saboda wajen yana da tudu, ya aminta fitsarin ba zai dawo ya taba shi ba. A'a, shi Huzaifan shi ya faɗi wannan. Ai Ibn Hibban, to Ibn Hibban bayan wucewar Maliku da shekara sama da 200 ya zo, yanzu aka hukunta Maliku da abin da sai bayan da shekara 200 da wucewarsa aka gano a hadisi. Kenan kafin Ibn Hibban kowa akan fahimtar Maliku yake, har Huzaifa. Da za ka yi mace aƙibi da wannan idan adalci, kai da kanka ka fahimci hadisi nan haka ya nuna. Maliku bai samu gwanin da ya gano masa cewa gu mai tudu ba ne, don alwayar babu. Akwai fin basirarsa bai gano ba. Ibn Hibbana ne ya zo ɗaruruwan shekaru bayan Maliku Ya gano. Sai a tafi kabari a taso Maliku a gyara mai. Amma ya aiki da zahirin hadisi, kuma abin da zahirin ya nuna kai ma ka ce haka hadisin ya nuna. Kuna ganin ban kawar da take ciki ko ba kwa gani? Kuna kuma fahimta. Ya ce laitahu amsaka, an ce na tsananta kan fitsari, riwa na ƙarara haka ta ce ina ma ya daina, domin annabi baya wannan matsantawar shi. Wa nafsu shay'i fahimahu malikun min hadisi Huzaifa, haka Imam Malik ya fahimta. Fa qala bir rukhsati fi misli usul ibar min al bawl, ya ce ba laifi kamar kawunan allura kuma an yi rusa cikin su taɓa mutum. Wa bil hali yatarajau al Asqalani wa yunkiru ala Huzaifa awwalan. Asqalani kuma da ya kawo maganar nan, Huzaifa haka yake nufi, Maliku haka ya fahimta, hadisi haka ya ce, kuma ya dawo yana wa Maliku raddi kan aiki da zahirin hadisin Huzaifa. Summa ala nafsihi, ya zo yana kansa da kansa raddi, domin shi ma baya ya ce yin fitsari a tsaye qad ya ta'arradu lirrashashi, dole zai bayu ga fallatsi ya taba ka. Nan kuma ya zo ce ta fallatsi bai taba annabi, ina qad ya ta'arradu lirrashashin kuma da ya fice yin fitsari a tsaye dole fallatsi ya taba ka. Kuma ya matsa gaba ce annabi da ya ba abin da ya taba shi, to ina qad ya ta'arradu lirrashashi. In qad ya ta'arradu lirrashashi ta inganta cewa ba abin da ya taba annabi ta shi, in cewa ba abin da ya taba annabi ya inganta qad ya ta'arradu lirrashashi ta rushe, duk inda ya matsa kawai ka ga yana matsawa ya matsa, wannan zaka ce ruwa. To ka ganar da ni, ni na gaza, ku fito ku ganar da ni, ni shirbici na gani kawai. Ana kazalika yakunu la mubarrira lil bawli qa'iman hina. Sai ya mance a nan kuma basira ta bata, in dai gunnan mai laushi ne za a yi fitsari ya nitse take tsotse, to a zaune ta taso saboda sitirce kai, ba wani uzuri na cewa fitsarin zai fallatsi ko zai malala, rihwa ce, gari ce, kenan ba hujjayi a tsaye. A gani basira ta yi ne. Sun mawasala ya ci gaba da wannan dai kila wakala, ya ce wakila wasu sun an ce mai faɗan nan shekara haihuwarsa ma'aiki yana kabari shekara kusan 800 da yin waƙi arbawalin nan inda an yi da haihuwarsa shekara 800 ake magana. Kuma gunwa ya ciro har yau duk duniya ba a sani banda wanda ya sani, ina buƙata ina bara. Me aka ce? Inna ma bala qa'iman li anna halatun yu'manu ma'aha khurujur rihi bi sautin fa fa'ala zalika likawni qariban min ad-diyar. La hawla wala quwwata illa billah. Ta ta an dawo gun. Ta'akkada indi bal tahaqqaqa bal laqad ra'aytu lawa fi ma yaquluna aglabu. Wakila an ce inna ma bala qa'iman yayi fitsari a tsaye ne li'anna halatun yu'manu ma'a khurujur rihi bi sautin, domin yin fitsari a tsaye yana amintar da mutum daga yin tusa mai sauti. Wannan fa sun mance kan wasu ke magana. Yanzu kun ji daga cikin dalilan yin fitar sautin tusa. La ilaha illallah. Ta'akkada indi bal tahaqqaqa bal. Ta ina jiran bai ban amsa. Ga inda riwayoyin suka kai su. Amma kan uban mutum ne aka yi wannan za a yi rigima da shi, a ce uban ka yi fitsari a tsaye don kai ya tusa a ji sautinta. Sai yadda ƙarfin mutum ya kare ko zai ce babana ya zaga. Ya ce kai babanka yana fitsari tsaye don saboda in yana a zaune sakin tusa yake muna jin ƙararta. Za a yi rigima? To ba za a yi ba. Za a yi ko ba za a yi? To ku duba ku gani kan wa yake faɗa wannan. Fa fa'ala zalika likauni qariban min ad-diyar. Da aka yi a tsaye saboda kusa da gidaje yake. Ba maganar na kusa ake ba, makota ma yake gudu. Wato abu ya zama mashin ganni ma. Abu an zama mashin gan ake magana. La ilaha illallah. Ta ba dole salafiya ta haifu a cikin Wa yu'ayyidu, yana karfafar dan gudun kada a jira tatatani. Yu'ayyidu wa Abdurrazzaq an Umar, Abdurrazzaq ya rawaito daga Umar, al-bawlu qa'iman ahsanu lid-duburi, yin fitsari a tsaye ya fi daura dubura. Da nan daura dubura yake saboda kar sauti ya fita makota su ji. Inna lillahi wa inna, to kun ji dai inda hadisi ya kai su. Haka wanda ake gaya mai hadisi bawlu qa'iman ga sirrin hadisin, irin fikihun da suka fitar ƙarƙashin hadisin, kai kana sani. Qultu nan nace walakin alladhi rawahu al-jama'a min al-Mughira bin Shuba yukazzibu. Kace Abdurrazzaq ya rawaito daga Umar, abin da yake ƙarfafa hadisin yayi fitsari ya tsaye dan ka aji karar tusa, sai kuma ana cewa hadisin Mugira da dukkan su suka rawaito, Buhari da Muslim da yan uwansu, na Mugira shi kuma yana ƙaryata na Umar. Me na Mugira shine muka karanta darasi na 113 sati wancan sati. Anna nabiyya kana idza zahaba li hajatin abada fil mazhab, idan maki zai ya buƙata yana nisa ya tafi ya tafi ya kule sannan yayi, ba haka suka ce ba. Wa qad zakartum hunaka annahu kana yaf'alu zalika li ajli ar-rih was sauti, kuma a nan ma suka ce saboda kar a ji iska, kar a ji ƙara, kar a ji doyi. Ya tafi ya tafi ya tafi ya tafi ya tafi ya tafi, kar a ji ƙara, kar a ji doyi. Yau kuma an ce a tsakiyar gidan daji yake, to ne ne gaskiya a ciki? Cewa in zai ya kule ya shiga dokar daji, ko ku a cikin gidaddaji yake tsayawa yanayi yashi. Ga inda suka je. Min ajibi amr al-Asqalani annahu lamma adraka ma bayna hadha al-hadithani min at-tanaqud sara ila at-tala'ub al-mu'tadi bismi at-tawil. Asqalani ya ɗauko manyan buhur na ilimi, zai yi abin da aka saba tawili, bara hada. Sun ce nisa yake, kuma yanzu an ce a tsakiyar gidaje yake. Na bishiya za ka ce 412, ku buɗe hadisi na 2000 da juz'i na afwan ɗaya hadisi shafi na 412, sai ku ga Askalani yana haɗa mana tsakanin annabi in zai yi nisa yake, a in zai a tsakiyar gidaje yake, sai dai a tsaye dan kar a ji sauti. Ga yadda ya haɗe. Wa amma mukhalafatu lima urba min adati min al-ibadi inda qada'il haja. Karatun sati biyu nake muku yau. Amma abin da aka sani na al'adarsa yin nisa yayin biyan buƙata an turkil masluka wa an a'inin nazara, baya tsaya kan hanya, baya yi inda ido zai gan shi sai ya kule. Faqad qila fihi la hawla wala quwwata illa billah. Kun ga yadda addini ya koma qila qila qila. To qila manil ladhi qala ya akhal arabi. Kun gani an raba jama'a da dahir an mai da su kila. An ce innahu sallallahu alaihi wasallam kana mashghulan bi masalihil muslimina. Dalilin da yasa je fitsari a tsaye ya shagala ne da maslahohin musulmi. Fala allahu dala alaihi almajlis wata kil, kuma daga kila an dawo wata kil. To wanda da abin da kuke addini. Fala ala wata kila shi dala alaihi almajlis wa taja ila albawl, zaman ne yayi zama ya daɗe ya daɗe har ya buƙaci ga yin bawali. Falau ab'ada la tadarrara, da ya ce sai ya tafi nesan yanda ya saba to zai cutu da matsuwar da ya da. Wadda na Huzaifata liyastura min khalfihi min man khalfahu min ru'yati man la'allahu yamurru bihi. Sai ce da Huzaifa ya zo ya sitirce shi ta baya domin ya kare shi daga ganin wanda watakil zai gani. Qultu nan nace arju min alqa'id an yu'ida an-nazar nahwa al-hadith alladhi yashru al-Asqalani. Dan Allah ko makaranta hadisin da Asqalani ke sharhanta dan ka ga sarran nan qarara. Wal hadisul barqum shine hadisi 225. Ko makaranta hadisin. Kaga Bukhari yake cewa haddathana Usman ibn Abi Shayba qala haddathana Jarir an Mansur an Wa'il an Abi Wa'il an Huzaifa qala, Huzaifa ya ce ra'aituni ana wan nabiyyu na tamasha, na ganni da ni da annabi muna tafi. Fa atasu ba da ta qaumin khalfa haidin, sai je bolar wasu mutane bayan shinge. Fa qama kama yaqumu ahadukum fabala, sai ya miƙe yadda ɗayanku yake miƙewa ya saki fitsari.
Jama'a, qulu li billahi alaikum, tsakaninku da Allah ku duba. Kaifa yansajimu, ya za mu haɗa tsakanin faɗin Huzaifa da aka yi abin nan da shi, Bukhari ya rawaito a sahul kutubi, ra'aituni ana wan nabiyyu na tamasha fa atasu badati qaumin fa bala qa'iman. Ni da annabi muna tafi mun je bola yayi fitsari a tsaye. Asqalani kuma ce la Allah dala alayhi majlisu, a wata ila zama ya daɗe ya daɗe hatta ta ji ilal bauli, har buƙatar fitsari ta matse shi, falau abadal tazarrara, da ya ce zai nisa zai cutu. Shi dai zai fita a tafa ma suke fitsari kama shi, shi kuma zaka shi an ce wata yana karyatawa sahabi da aka yi a gabansa, shi da ya zo shekara 800 bayan abu, yana ce ba a tafa suke ba, a zaune suke, daɗe ya matsu ya tashi, in ya tafi zai nisa zai cutu. Ku duba sama ku gani. Eh, watakil an ce, watakil wa ya ce, kuma watakil abu kabilin wa haddasa ni wani an wani an wani a Bukhari da rijalin sahihi daga Huzaifa ga yadda ya ce an yi da shi a tafa muke na tamasha, na tamasha. Yau na tamasha ita ta koma ma'anar ɗalibihil majalisu. Muna tafe ce fitsari kama shi ya wuce bola. Ai zaune yake, an ce zaune yake ya daɗe akan maslahohin musulmi, yake zaune ya daɗe ya matsu ya tafi bola ya yi fitsari a tsaye. Ku kalla, ku kalla, wannan addini ne? A can aina hadal qawlu min zaka? Ku haɗa mu tsakanin wannan magana ta Huzaifa da ya ce da shi suka kaga mai da shi aka da magana Asqalani. Kama ta kallahu qawluhu ala lisani sarrabi annahu ma kana yamshani, shi ya ce a tafasiki. Wala Asqalani allazi jaa ba'da 800 sana yukadzibuhu, bayan shekara 800 Asqalani ya ce ba haka ba ne, ba a tafa kuke ba, a zaune ne ya daɗe a zaune ya matsu, in ya ce zai nisa zai cutu, da aka tashi ya shiga bolaye. Amma shi Asqalani a shi zai faɗi ga abin da yake yukadzibuhu bil alla, da me ƙaryata Huzaifa da la'alla, wakila bil alla wa biqila biqila wa bil alla, ya rushe me hadisin Bukhari da wanda aka yi da shi ya ce ga yadda aka yi. Asqalani ya rusa ta da me? Da ƙila da la'alla. Wai ta jala Asqalani annati galan nabi bi masalil muslimin, ga wani abu da ya manci a hankalce, in dai zaune ke cikin masalahohin musulmi a majalisi, yajibu an yakuna dakila baiti aw masjidi aw ma shabaha. Ya zai tafi a titi can a dokar daji a gari, ya zai bai zama a masallacinsa ko a cikin gidansa. A nan zai zauna ya duba al'amuran musulmi, ba ya banda duniya a tafe yana duba al'amuran musulmi don ya je saki fitsari a bola tsaye. Ku kalla a hankalci ya kamata ya zama a zaune ke yana duba al'amuran musulmi, amma a wata duniya ba a masallacinsa ba a gidansa. Hankali zai karɓi wannan? Shi ne za su ƙila anni shay'an, da haka dole su yarda hadisi. Ku duba wannan. Wa min ghairi al-ma'quli an yafarika majlisahu wa yatamasha fi dariqi li yu'arrida hurmatahu lil-iltifatiki. Ko a'a ba zai iya barin gari ba ne, amma daga majalisin da ya tashi ya je ya tafi bola maimakon shiga gida, ya bijirar da kansa ga tashin sauti, da haka ya ke yi a tsaye ko rihi kamar da suka faɗa, ya miƙe a tsaye ko gilmawar wani, da haka ya ce a zo a kare shi, maimakon ya shiga gida ya ga ya tafi bola. Ai wannan abubban kunya. Jama'a ku taya ni duban wannan. Yanzu wani addini ne? Ku kun yadda haka annabin ku yake? Fadalla hadha tawil la aw mubarrir li usuratil bawl fi subadati qaumin qa'ima. Kun ga dai sun kasa tabbatar mana da tsarin nan ya aka yi, a ina aka yi, me yasa aka yi. Ya zama kame kame. Siya maqul Asqalani falau abada la tadarrara, da ya nisa da ya cutu. A'a, nace ina hankalinsa, ka annahu lam yara ma fi hadisi Abdurrahman bin Hasana. Yanzu ya kama hadisi ingantacce na Abdurrahman bin Hasana, daga cikin gidan ma ya ji fitsarin ya fito waje kuma. Ashe magana cewa bai yi nisa ba dan kar ya tafi zancen banza ne, tun da yanzu gashi ma da ya fitsarin ya kama shi a cikin gida kuma ya fito waje dan yayi talla a gan shi yana yi.
To kun gani ina basira? Yanzu ko shi ya dawo zai iya kwatar kansa? Yanzu wanda ba zai iya kwatar kansa ba shi zaka sa a gaba ya ƙwace ka a gaban mala'iku? Sun masta kamata lahiratu fil Asqalani fa haza ya kuma ɗimaucewa ya shiga sirrin bahana da tafi wannan. Yace aula allahu fa'alahu li bayanil jawazi, ko a'a dai kawai dan dai nuna halaccin a miƙe tsaye a fitsarin kawai yayi. Kaga ya kuma koma maganar Maliku, maganar Huzaifa, dan a nuna kawai yi a fitsarin ya taba ka ba komai, shi ita kuma rubas duk inda da ya ce fa fihi nazarun, kuma ƙarshe dawo kan fihi nazarun da ya tabbatar da ita. Qultu nace idza kana al-amru kazalika fa kaifa asana naf'alu bil hadisi sahihi al-mutaqaddimi al-marwi Abdurrahman bin. To ya zami kuma da hadisin can da aka faɗa yayi dan ya nuna halacci, can kuma ya fito yayi a zaune, an ce ku dube shi yana fitsari a zaune kamar mace, yace gudun azabar kabari nake. To ya kuma za a yi da wannan azabar kabarin kuma ke halattawa? Kuna duba wannan. Wala adalla lahiratul hufazi min shani hadisul bawl qa'iman min qawli al-Asqalani, ba abin da ke nuna dimaucewar su irin ku duba shafi na 413 juz'i na 1, ya ce summa huwa fil bawli wa huwa akhafu min al-ga'idi litiyaji ila ziyadati takashufin wa lima yaktaridu bihi min ar-ra'iha. Kai kuma dai ya aka yi, ai bawali ne, bawali aka ce yayi, shi ko bawali ai bai kai kashi ba, domin shi kashi yana buƙatuwa ga tsiraici fiye da bawali, kashi yana tare da ɗoyi. Ta kama don an ce aje ya fitsari a tsaye, ya yi fitsari ne, ba gayaɗi ba ne. In shi gayaɗi zai an kwaye tsiraici fiye sai an yi sai ɗoyi ya tashi. Kun ji yadda annabi ya kuma? Ba zai kaddara kan annabi musulmi yake wannan maganganun. To ku duba daga nan. Shi yasa na ce musu fa a haɗu bi malam tuhid bi. Ku ƙyale ni kawai abin da za ga na burtsi ku rabu da ni. Qaddir bi nafsika ayyu huwatin sakada fiha haula'i. Ka kiyasta da kanka. Law annahum ista'malu awamir ar-rasul fi raddi wa qabul ahadith al-mansubati ilay lastarahu aslan. Da sun huta an bi duk ka'idan nan idan sami tumul hadisi an kai tun farko ma da an bar shi yadda ya ce ga waɗanda za ku bi ba za ku bata ba, duk da an kauce. Da aka ƙi yadda da wannan ya ce to in an ce na ce ku auna da mutunci da ya kamata da hankali. A addini daban hankali daban. Walakin la fa innahum qad nabazuhu wa razuhum zuriya suka ce aka jefar abdalu bi qawli ma shari'a shay'un wal qalbi shay'un akhar la za wasul al-qalan. Da haka Asqalani ci gaba da bankaurarsa. Ku duba 14 hadisi a shafi na 414 juz'i na 1. Wakila sababu bi zalika ma ruwa wasu sun ce har yau wakila ake cikin badan badan. Me yasa ya fitsari a tsaye? A abin da aka ruwaito daga Shafi da Ahmad dan Hanbali, annal araba kanat tastashfi li wajhi sulbi bizalika fa la'allahu kana biha. Da Ahmad dan Hanbali da Shafi sun ce Larabawa na yin magani da yin fitsari a tsaye na ciwon baya. In suna ciwon baya suka fitsari a tsaye sai su warke. In ji Shafi'i. Kun ga inda aka kare Shafi da Ahmad dan Hanbali sun ce in kana fitsari, in kana ciwon baya, maganin sa yin fitsari a tsaye sai ka warke. Da yake nan an samu mafita, duk ku je ku zuba, duk wani mai ciwon ba ya je jefa ƙwayoyin a bola ko a masai, ya zuke tsaye tarta ta fitsari ya warke. Haka Shafi da Ahmad suka ce. Inda Allah su Rashid suka samu wannan. To malam wani ne ma kai wannan ka matsa gudawa. Fala Allahu eh kana biya ta yi wuciwon bayan ne da shi ya je tsatsi. Waraka yake son yayi, yayi ne dan ya warke daga ciwon baya.
Ta kada indi bal ta haƙaƙa ballakat. Wasala hali bil Asqalani ila radda ala Huzaifata allazi za'amu ala lisani annahu qala li Abi Musa laita amsaka ta Rasulullahi subhanahu wa Musa maganar sahabi cewa lauta amsaka annabi baya matsawa, yana nuna rusa ne. A'a, yau ya rushe wannan da kila da la'alla da wuya ru'uya kuma gawa Shafi'i ne ma yau ke faɗarta. Za kuma hukunta wa annabi da fiqhun da Shafi'i ne yake ya gano da Ahmad dan Hanbali. Kuma ana karanta Abu Huzaifa shi da nan rusa ce, an ce ciwon baya yake fitsari a tsaye dan ya warke. Kuna gani? To shine na ce an maruya waye ya ruwaito faɗa ba an kala ne faɗa, waye ruwaito daga Shafi'in kansa dan mu tabbata Shafi'in ya faɗa fitsari yana warkar da ciwon baya. Waye ruwaito? Maruya. Yau in an ce ma Shafi'in ya faɗa, shekara kusan 200 ce tsakanin yin fitsarin da haihuwarsa. Shi yanzu yake bayanin yana ƙaryata Huzaifa da aka yi a gabansa, cewa Huzaifa abin da ya fahimta ba haka ba ne, shi ya gano ciwon baya annabi yake, in ji Shafi'i. Yin abin da sama da shekara 200 yanzu ya gano abin da Huzaifa da aka yi a gabansa bai gane. Wa wani lazira wa anuma kuma wa ya ruwaito din? Ina tambaya, wa bi ayi sinadin ruya, ina isnadin, wa bi ayi kitabin ja'a tilka, ina littafin? Duk shiru, muna jiran amsa. As'ilatul lam yazkur jawab al-Asqalani, as'ila ne da ba amsa su.